'Yan uwana da uwayen gidanmu, zan ce na hukumar zaɓe, 'yan takara, magoya bayan 'yan takara da magoyan bayan fati, domin na sani akwai waɗanda 'yan takara suka rako amma ba don suna wannan fati ba, sannan akwai masu fati suka rako 'yan takara, dukkan su iri guda suke a gare mu domin fata alheri suke mana. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta yau, wadda wani mataki ne a bisa tsari na ci gaba wanda zai kai mu ranar zaɓen 2023 in Allah ya so. Wannan wata rana ce wadda za mu cika gabanmu da baka sai mu riƙe, amma ba za mu halba ba, sai mu ɗora kallo. Rana ce wadda ka duba za mu kwatanta wane ne wane, me ya sani, me yake iya yi, me zai yi mana, me zai wa fati. Yana nufin su 'yan takara kansu. A rana ce kuma wadda mu da Allah ya azama nauyin shugabantar wannan fati kuma za mu iya gano matashin tafiyan mutum. In tafiya muka fara, in aka kai ga sassaka in yana iyawa, in an ka kai ga gudu yana iyawa, in an ka kai a yi tsalle in yana iyawa. Sannan wata rana ce a yau wadda zan yi amfani da wannan dama dangane da halartar wannan taro in faɗi wani abu. Kamar yadda kuka sani, kuka jiya, waɗansu jam'iyyu suna nan sun yi wannan taro tun sati guda da ya wuce, wasu sun yi jiya, wasu gobe za su yi, wasu gata. Amma waɗanda suka riga suka yi, mun samu labarin abubuwan da na faru na tonon siriri, wanda wannan mataki da suka bi a kan shi ne muka kafa wannan jam'iyya tamu tun farkon da kuma har ila yanzu, kuma haka za mu ci gaba in Allah ya so. Wannan abu ba komi ba ne kamar yadda kuka sani na cin hanci da rashawa. Kamar yadda kuka jiya, waɗansu sun yi irin wannan taro, asiri ya tono. Waɗanda suka bayar sun ce ba su yarda ba, waɗanda aka ba sun ce ga abu. Wani wuri kuma waɗanda suka bayar sun ce ba su yarda ba, waɗanda suka aka ba sun ce mun canye. Dangane da haka, wannan abu shi ya muka taka, shi muka dasa ita wannan jam'iyya tamu. Mun yi ƙoƙarin ganin haka ba ta faru ba, kuma ba za ta faru gare mu ba in Allah ya so. Kamar yadda kuka sani, mun samu wasu mazaɓu inda an kaso a yi karo da karo sai rago. Mun samu wasu wuri inda rago uku sun kaso su kabra, sai muka je mashi tsakiya, sai muka murgina, sai biyu na ce sun ban mu. Mun yi haka ba don komi ba, don mu yi ƙoƙarin ƙaurace mu wannan baƙar ɗabi'a wadda ƙasar da take ciki. Mun yi ƙoƙari don mu ƙaurace mu wannan baƙar ɗabi'a wadda aka wasu jam'iyyu suka assasa, kuma gwamnati da shi ta faɗa. In Allah ya so, za mu ba gwamnati goyon baya, za mu ci gaba da yin irin waɗannan abubuwa har inda Allah ya kai mu ga nasara cewa mu ke sa. Ba ina ƙoƙarin yaban kanmu ba, domin ko a cikin kanmu Akwai mutane na da yawa waɗanda suka rubuta waya tambayar, to wai a'a, an ce za a hidda 'yan takara. Na ce, eh, ba a hidda 'yan takara ba, ɓangaren ka ba wane ba, ɓangare kaza ba wane ba, ko kana son in faɗa ma na sauran jiha duka ko ina mai hidda 'yan takara. Sai mi sai ya yi lungu, ya yi lungu, to shi kenan ran kai ne sai mun zo. Har yanzu ban ga fuska ce a nan wannan wurin, saboda sun ji labari waɗansu sun tafi wurin ko kuma sun zo wurin jefa ƙuri'a da ake ce ma delegate da komawa, wasu sun sai masu suka, wasu sun sai ɗan keken ga na noma, wasu kuma akwai wanda aka ɗaura aure shekaran jiya bayan da ya koma daga taron delegate. Wannan shine abin da waɗansu suka dinga yi min tambaya, ni ce ba za ta faru cikin ba. Ku 'yan takara kuma, idan akwai wanda zai gina kansa ya ce ma kansa haka ne, ai bari in na koma gida in tara mutane in ba su kuɗi, wannan ta rage taka. Ba dai zaɓen ka sun kai ba, ba sa mun kai su zaɓe ka ba, illa amincewa sun kai da cewa kai ne za ka wakilce su a cikin wannan jam'iyya in Allah ya so. A taƙaice, ina mai roƙon Allah ya sa mu kasance masu irin wannan hali, masu irin wannan ƙana'a, masu irin son yin wannan abu wanda hukumar ƙasa ke buƙatar a yi ta da yardar Allah. Na gode, na gode.
Tsarin ne muka yadda da shi, muka aminta da shi, muka sa hannu kasa nasa, muka yadda muka yi wani da to duba da wannan, tun daga ɗan takararmu na gwamna, ɗan takarar sanata, ɗan takarar haska ta shi wannan mutane, muna ƙara baku haƙuri bisa wannan. Saboda haka yanzu kamar yadda amincewar ku ta zo ga kunnuwa da idanun INEC da security agencies, bisa ga wannan za mu ci gaba. Sannan za mu kira sunayen 'yan takarar nan a ɗaya bayan ɗaya. Idan mun kira su bisa amincewar ku, bisa amincewar hukumar INEC, bisa amincewar 'yan delegate, bisa amincewar ku, za mu kira dukkan ɗan takarar da muka kira a matsayin shi ɗan takara wanda shine halittacce, wanda ya sefa a wannan great party, zai hito shiri line up a wannan wuri domin fuskokin al'umma da kuma hukumar INEC ta zama shaida, security agency su zama shaida, da duk wani mai faɗa a ji zai zama shaida a wannan. A list of aspirant for the Nigerian elective 2023 for respect of elective officers under the umbrella of National Rescue Movement of Nigeria, Zamfara State Chapter, State House of Assembly, Zamfara Central, Gusau ta ɗaya. Zan fara da aspirant ɗinmu, shine Ibrahim Muhammad Dan Baba. Ibrahim Muhammad Dan Baba, please. Sai Gusau ta biyu, zan kira Al-Mustapha Ibrahim Muhammad. Al-Mustapha Ibrahim Muhammad, da Allah clap for him. Na Al-Mustapha. Yawa, sai Maru ta ɗaya, muna da Umar Usman. Please clap for him, for Umar Usman. Maru ta biyu, wato Maru South kenan, Babangida Halliru. Babangida Halliru, please come out. Yawa, sai Bungudu East, muna da Rabiu Alhaji. Rabiu Alhaji. Sai Bungudu West, muna da Ma'azu Makau. Ma'azu Makau. Yawa, sai State Tsafe East, muna da Sharhabilu Salim. Please, Sharhabilu Salim, come out. Sai Tsafe East, muna da Yusuf Ibrahim Ubandoma. Yusuf Ibrahim Ubandoma, please come out. Yawa, sai Zamfara North, Zurmi. Sai Shinkafi. Shinkafi muna da Salim Muhammad.
Yawa, sai Birnin Magaji Local Government. Birnin Magaji muna da Sanusi Ibrahim. Sanusi Ibrahim from Birnin Magaji. Sai Bukkuyum Local Government, Bukkuyum North, muna da Umar Sa'idu. Umar Sa'idu from Bukkuyum. Sai Bukkuyum ta biyu muna da Abubakar Muhammad. Abubakar Muhammad. Awaisu Sani daga Gumi. Gumi ta biyu, wato Gumi East, muna da Nasiru Shehu. Shehu. A sai Zamfara, Zamfara North. Zamfara North. Mafara, ai sorry, da Allah ku gafarce ni. Mafara Local Government, Mafara North, muna da Rulwanu Kabiru Bashir. Rulwanu Kabiru Bashir. Mafara ta biyu muna da Muktar Sani Lawali. Muktar Sani Lawali. A wayannan su ne State House namu. Wannan su ne State House namu. A za mu je House Sabitu Magagatan. Sai Maru Bungudu. Alhaji Birnin Magaji Kaura muna da Bello Ibrahim. Birnin Magaji Kaura, Bello Ibrahim. Sai senatorial aspirant namu, senators kenan, Zamfara North, muna da Muhammad Mansur Umaru na Allah. Umaru na Allah. To alhamdulillah, wayannan da kuka gani su ne 'yan takarkarinmu, a tun daga sanatocinmu, House of Reps ɗinmu da State House namu. Alhamdulillah, wayannan 'yan takarkari ba ta bata lokaci ba, muna muku fata alkhairi. Ya Allah, yadda ya tara ku a wannan guri, Allah ya sa ranar rantsuwa su za a rantsar, suna halattaccen wa'anda INEC ta sani zaɓaɓɓi daga jihar Zamfara. Yau wato muna umartar gare ku, ku je ku samu wuri ku zauna 'yan takara. Muna muku fata alkhairi. A bisa ga wannan ne, wannan shi ne abin da ya tabbatar mana, wato voice vote. Kun yadda, kun aminta, kun amince da su? To alhamdulillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma ciyaman, sauran shugabannin jam'iyya da sauran 'yan takarkari da sauran magoya baya da kuma sauran jami'an tsaro, 'yan jarida da sauran da suka zo don su shaidi wannan abu da aka yi. Ina son yi amfani da wannan dama a madadin sauran duka 'yan takarar da suka tsaya na a gaban sauran jama'a kuma aka tabbatar da tsayar da su takara da amincewa ku. Muna son mu gode ma kowa don shi ne ɗaya daga cikin ƙa'idodi na cika na shiga zaɓen da ke kai Allah sa muna raye a shekara ta 2023. Muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wataala Allah ya kai rayukan mu kuma Allah shi ba mu nasara. Wanda suka zo nesa da nesa Ubangiji Allah shi mai da kowa gida lafiya. Allah shi ba mu sa'a, shi ba mu nasara cikin wannan al'amari baki ɗaya. Assalamu alaikum, mun gode.
Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, kowa zai zo da takardunsa domin screening. I hope 'yan takara suna zina. To wannan ƙa'ida ce ta zaɓe, ƙa'ida ce ta hukumar INEC.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah, muna roƙonka wannan lamarin da An suka zo, Ubangiji ta'ala Allah ya ba mu nasara. Sauran jama'a, muna roƙonku a ainihin Allah ya taimake mu, Allah ya kaddari kowa ya koma gidansa lahiya. A yi a rufe da fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على